Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 21. Zo nan, Jalabib ya faɗi yana kallon Binti. Kuma alamu ya nuna ba a gidan ya kwana ba, dan kayan jiya ne a jikinsa har yanzu. Jikin Binti na rawa ta taka ta isa gaban shi tana faɗin, "Ya Habibi, ina kwana?" Ta faɗa hakan ne muryar ta na rawa sosai. "Ki haɗa min ki kawo min ɗaki na yanzun nan." Ya faɗi yana juya ya fice. A tare suka sauke ajiyar zuciya ita da Fanan. "Wallahi ki sauri, dan daɗewar ki zai ja miki wasu zafafan marukan ne da ya fi na jiya. Dama ga fuskar taki nan bata gama sacewa ba." Faɗin Fanan. Ba tare da Binta ta ce komai ba, ta isa wajen dining ɗin, ta tattaro duk wata nutsuwarta ta soma haɗa masa shayi. A kan wani kyakkyawan tire ta ɗora, kana ta kalli Fanan tare da faɗin, "Sista, don Allah ki raka ni." Da gudu Fanan ta yi ƙasa, sai da ta kai ƙarshe, sannan ta tsaya ta jiyo, ta ce, "Wallahi idan kin gani a lahira kaina akai. Ke dai ki je tunda ke yasa. Yanzu ina bin ki zan jawo kaina duka da sassafe tun ban karya ba. Gashi Anna bata nan balle ta cece ni." Rawar da kai Binta ta idanuwanta na cika kwalkwal ta nufi ƙofa. Ta kusa minti 5 a bakin ƙofar shi, kana ta saka hannu ta kwankwasa. Sai da ta kwankwasa kusa sau uku ba amsa ba. Har za ta aje faranta a ƙofar ɗakin wata zuciya ta gargaɗe ta. Bari da handle ɗin ta yi ta shiga. Babu kowa a falo. Wajen center table ta nufa ta ɗora farantin. A nan ta ci karo da wani ɗan ƙaramin fefa da wani kyakkyawan gajeren rubutu. Ɗaukar fefa ta yi ta soma karanta a cikin zuciya kamar haka. "Ki zauna ki jira ni har in fito." Gabanta ya buga dam, baki a bushe ta ce, "Kashi na ya bushe billahi lazi." Jikinta na rawa ta ɗan ɗosa na ɗuwawanta akan kujera sita, sai rarraba idanu take yi. Kusan minti 15 kana ya fito sanye da sweat pants da rigarsa fara ƙal. Gashin kan nan sai shining yake. Ga wani kwantaccen sajensa da ke ƙara masa kyau. Agogon hannu yake ƙoƙarin saka a hannun shi. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi saurin ɗauke kai gudun kada ta yi laifi, don ta ga alamar ya tsani kallo. Shi ko yana kallonta ta gefen idanu, ya taɓe baki ba tare da ya ce mata komai ba, ya nemi waje ya zauna akan tusita, sannan ya jawo farantin kusa da shi. Ya ɗauki kofin ya kai baki ya ɗan yi sipping ɗin shayin. Sauran aje kofin ya yana kallonta. "Haɗa wani, wannan ya yi min sanyi." Yadda ya magana kamar ba daga bakinsa ta fito ba. Jiki ba ƙwari Binta ta miƙe ta yi hanyar ƙofa. "Dawo nan," ta ji muryarsa a cikin kunnuwanta. A hankali ta dawo baya tare da faɗin, "Gani yaya Bibi." "Na ganki, ina za ki je da kika yi hanyar fita?" "Zan je part ɗinmu ne in haɗo maka wani tea ɗin," Binta ta faɗi tana kallon ƙasa. "To ki je ga kicin can ki haɗo a can, kuma ki min sauri." Julabib ya faɗi yana nuna mata hanyar kicin ɗin. Sum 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 ta nufi kicin. A tsanake ta haɗa komai, kana ta dawo falo ta aje masa akan center table. "Zauna ki jira ni," ya faɗi a taƙaice tare da ɗaukar kofin ya soma sipping yana lumshe idanu. Zama ta kamar yadda ya buƙata, sai da ya gama shanye tea ɗin ya aje kwaf, kana ya jiyo tare da fuskantar ta. "Ina son ki buɗe bakinki ki faɗa min gaskiya, domin gaskiya ce za ta cece ki. Kin san dai daga ni sai ki a ɗakin nan ko? To gwara ki faɗa min gaskiya." "Zan faɗa maka gaskiya duk abin da ka tambaye ni ya Bibi," Binta ta faɗi jiki a sanyaye. "Good," Jalabib ya faɗi sannan ya ƙara gyara zama yana fuskantar ta. "So nawa ya taɓa amfani da ke?" Dam, gabanta ya buga. Ta zuba masa idanuwa ba tare da ta iya cewa komai ba. "Baki ji abin da na tambaye ki ba ne?" Ya faɗi yana watsu mata idanuwansa. "Yaya, ban gane tambayar da kake min ba. Ina nufin so nawa Suhaila ya kwanta da ke a ɗakinsa?" Waro masa idanu ta hada dafe ƙirji, sai ma da ta bashi dariya amma ya gimtse, dan ba wasa ya kira ta yi ba. Shi ma waro mata idanuwan yi. "Wallahi wallahi wallahi ko so ɗaya bai taɓa ba. Ya dai taɓa yunƙurin yi min fyaɗe, Allah ya tseratar da ni." Binta ta faɗi tana son fashewa da kuka. "Shh, ba kuka na kira ki min ba. Na ji bai taɓa ba. Kuma ki buɗe kunnen ki ji da kyau. Kada ki kuskura ko a cikin mafarki na an ganki da wani ko hannunki ya riƙe. Idan hakan ta faru karya ki zan yi. Dan ni ba yayan banza ba ne da zan bar ƙanne na su lalace a banza. Kin dai ji abin da na faɗa miki ko?" Jalalabi bai faɗi har da riƙe kunnensa. Da sauri ta gyaɗa kanta tana share hawayen da ya silalo mata daga idanuwanta. "Yauwa, kuma maza yanzu ki je ku karya da Fanan. Idan kuma kuka ƙi karyawa, ni zan zo na karya ku."
Ya faɗi yana miƙewa ya nufi ɗakinsa. Binta na ganin haka ta fice da sauri har da haɗa da gudu-gudu. Sai da ta ganta a ɗakinsu, kana ta sauke ajiyar zuciya. Kallon Fanan ta da ta lullaɓa har kai ta fashe da dariya, sannan ta yaye bargon. Ya aka yi? Dukan ke ko? Fanan ta tambaya. Eh, ke ma kuma ya ce ki je ki amshi naki rabon. Binta ta bata amsa. Dan Allah ki bar wasa, ki faɗa min gaskiya. Fanan ta faɗi a ruɗe. Gaskiyar kenan, ya ce idan har ba mu karya ba sai ya zo ya karya mu. Wani irin wuntsulowa Fanan tai tana nufar ƙofa, Binta ta mara mata baya. Suna cikin karyawa ne Anna ta turo ƙofa ta shigo. Da gudu suka nufe ta suka rungume suna faɗin, "Anna, we miss you." Ni ma haka. Jikin yayanku Suhail ne sai dai alhamdulillah. Yanzu haka ma cikin fitar da shi ƙasar babanku yake yi. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Faɗin Fanan da Binti. Tare suka haura sama, Anna ta shiga ɗakinta domin yin wanka da kuma karya. A ƙasa ranta kuwa ta ƙudurce yin fushi da Julalbib saboda irin ɓarnar da ya tafka. Don Sahel dai sai an kai shi Indiya saboda mazantakarsa ta samu matsala da ba zai taɓa iya mu'amala da mace ba har sai an masa aiki. Shi ma babu tabbacin zai warke da normal. Bayan kwana 3, Hajiya Mansura da Suhail har da Fuad, wanda ya ɗauki excuse a wajen aiki, suka lula Indiya domin rashin lafiyar Suhail. Sai dai Alhaji Usman da Fuad sun dawo bayan kwana 5 saboda aikinsu, yayin da suka bar Hajiya Mansura da babbar ‘yarta mace wadda ta zo daga baya. Anna ko gaba ɗaya ta fita daga harkar Julabib, ko gaishe ta yi daga lafiya babu abin da take sake ce masa. Binta ma kasancewar Kandala bata sake mata magana akan sirrin da ta ce za su yi da wasu ba, sai hankalinta ya ɗan kwanta, har ta tattara zancen ta watsar da shi. Wanda shirin da ta je ya samu ne saboda tafiyar jinya da Hajiya Mansura ta yi. Binta ko kusan duk bayan kwana 2 sai sun haɗa dabara ita da Fanan, wacce ke taimakonta wajen haɗuwa da sahibinta, wato Yusuf, wanda yanzu soyayyarsa da ƙaunarsa ta wuce misali a zuciyarta. Yau ma kamar kullum sun haɗu a Wonderland suna shan soyayyarsu. Yusuf ya kalle ta yana faɗin, "Mai sona, ni fa na gaji da wannan ɓoye-ɓoyen da muke. Don Allah ki gabatar da ni a gidanku mai aure. Wallahi ba zan hana ki karatu ba." Doguwa ajiyar zuciya Binta ta sauke, sannan ta ce, "Really?" "Na'am, sosai ma," Yusuf ya amsa yana kallonta. "Akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi da kai, wadda na daɗe ina son na maka ita, amma ina jin tsoron rasa ka." Ta faɗi haka ne idanunta na ciccikowa da hawaye. Da na hankalin Yusuf ya tashi, saboda ganin hawaye kwance a cikin idanunta. Da sauri ya tashi ya zagayo, ya duka a gabanta yana faɗin, "Idan har akwai ranar da hawaye za su zubo daga idanuwanki, idan ba na farin ciki ba ne kuma a gabana, to zan yi fatan mutuwa ta kamun wannan rana. Haba mai suna, don girman Allah kada ki bari wannan hawayen naki su zubo akan kyakkyawar fuskarki." Faɗin Yusuf shi ma cikin rawar murya kamar zai yi kuka. Sai ta yi saurin mai da hawayen tana kallon shi. Kana ta ce, "A gaske za ka iya haɗa zuri'a da ni ko da a ce ni ɗin ba ni da gata? Ina nufin ban da uwa kuma ban da uba. Babu dangin da zan yi tutiya tare da nuna duniya in ce waɗannan jini na ne. Mai sona, wannan wace irin magana ce? Har kina da shakku haka a kaina? Wallahi Allah ko da a ce cutar HIV kike da ita, zan iya zama da ke a matsayin matata, kuma in yi kowace irin mu'amala ta aure da ke. Idan na ce mu'amala ina nufin kowace. Ina fatan kin fahimce ni." Binta ta jijjiga kai tana jin wutar ƙaunarsa na ƙara ruruwa a zuciyarta. "My reality, ni ɗin nan da kake gani ba kowa ba ce, face wacce ke cin arziki a gidan su Fanan. Babu wata alaƙa tsakanina da su ta jini, sai tarin kyautata da soyayya da ta haifar da har nake ji kamar su ɗin jini na ne. Ban san kowa na ba. Tashi ne na tsinci kaina a bola har Allah ya haɗa da mutanen arzikin da suka ɗauke ni kamar 'yarsu. Me zan yi wa mutanen nan da suka maida ni yadda nake yanzu?" Binta ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin maida kukan da ke taho mata. Ajiya zuciya Yusuf ya sauke mai ƙarfi kafin ya ce, "Wannan shine abin tashin hankali da har kike son ki min asara hawayenki? To ki sani, ni zan aure ki a duk yadda kike. Ko kin manta da alƙawarin da muka yi wa junanmu ne? Ba ki da matsala da ni da kuma ƴan uwana. Saboda haka kada in ƙara jin kin ce ba ki da gata. Allah shine gatanki, kuma ni nan gatanki ne." Faɗin Yusuf. "Na gode da ƙaunar da kake nuna min a kowane irin hali. I love you unconditionally, Binti." Yusuf ya bata amsa. "Same here," ita ma ta faɗi tana mai sakar masa murmushi. "Haba, ko kefa? Tashin miki waƙa kin ji masoyiya?" Miƙewa ta yi, shi kuma ya buɗe kiɗin wayarsa ya shiga yin bidiyo yana ɗauka su, sannan ya shiga yin waƙa. Bayan ya gama ta dube shi, Ina son ka nima sosai Yusuf, ba da yaudara ba. Na ji daɗi sosai da na saki nishaɗi. Wannan bidiyon shine zai zama abin kallo na throughout yau idan na koma gida. To ni ma ka tura min. Ina son ka, za mu kasance tare har abada. Wannan magana mai daɗi da kika min ma kawai ta ishe ni. Shiga zanda in tura miki, ko kuma zan tura miki ta WhatsApp. Ok, to shikenan, raka ni gate. Kamin sista ta fara jera min kiran da zai kashe min wayata yanzu. Faɗin Binti. Your wish is my command, my lady. Yusuf ya faɗi yana yin gaba, tana biye da shi a baya. Abu kamar wasa, sai da su Sale suka kwashe wata 9 a India, kamin Sale ya samu sauƙi cikin hukuncin Ubangiji. Kuma ya yi wa kansa alkawarin da Binta zai fara gwada lafiyar mazantakarsa. Yayin da a gefe guda Hajiya Mansura ta yi bala'in rama saboda sa zuciyarta soyayya da sha'awar cikin zuciyarta, tare da ƙosa su da Najeriya domin cika ƙudurinta. Yau dai suka duro ƙasar, Jalalbi kuma bai yi jinkiri ba, ya bi shi a ɗakin uwarsa, ya shimfiɗa masa concrete warning akan 'yan aikin gidan da kuma Binti, wacce ya masa alƙawarin ko ya tsaye ƙoƙarin kaiwa jikinta, wannan karan mazantakar ta sama gaba ɗaya zai cire masa. Kuma a gaban Hajiya Mansura ya faɗa hakan, wanda ya kusan sa ta fitsari a tsayen da take saboda hango wani ɓoyayyen sirra idanuwan Jalalbib game da Binti, wadda ta ɗauki ɗamarar mai da ita abokiyar shedancinta. Lallai akwai babban bala'in da ke tunkaro gidan nan kwanan nan kuwa, don duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga tsakanina da burina zai ga tashin hankali. Faɗin Hajiya Mansura a zuciyarta. Bayan sati guda, wayar Binti ce ta yi ƙara alamar shigowar kira. Kallon sikirin ɗin ta yi, gabanta ya buga da mugun ƙarfi har sai da ta dafe ƙirjin nata. Ganin sunan Kandala ɓaro-ɓaro a jikin sikirin ɗin. Hannu na rawa ta ɗaga waya ta kara a kunne ba tare da ta yi ko tari ba. Yanzu nan ki je ɗakin Hajiya Mansura, kuma kada ki sake wani ya ganki. Ina fatan kuma biki manta da sharaɗin da na karanto miki ba. Idan kika saba, kin san sauran. Faɗin Kandala. Ban manta ba. Binta ta bata amsa baki na rawa. To madalla, sai ki hanzarta. Daga haka kuma Kandala ta katse wayar. Idan hankalin Binti ya yi dubu ya gama tashi, musamman da ta ci ɓangaren Hajiya Mansura za ta je. Tunanin wani irin sirri ne za su yi da Hajiyan har da ta kafa mata waɗannan sharaɗai haka take. Da kyar ta iya jan ƙafafunta ta sako daga sama. Babu kowa a falon, hakan kuma ya mata daɗi. Da sauri ta fita daga ɓangaren ta yi ɓangaren Hajiya Mansura tana waige-waige. Murɗa handil ɗin ƙofar ta gaban tana dukan tara-tara, don bata san abin da za ta tarar ba. Babu kowa a falon. Kai tsaye ta nufi sama. Ta isa ƙofar ɗakin Hajiya Mansura har zuciya tana tsananta bugawa. Kwankwasa ta yi, daga ciki Hajiya Mansura ta ce ta shigo. Ta tura ƙofar ta shiga, zuciya tana bugawa. Tsaye ta samu Hajiya Mansuran, hannunta biyu goye a bayanta. Ta kuma zuba mata idanuwa. Ina wuni Hajiya? Binta ta gaida ta bakinta na wani irin rawa. Wani malalacin murmushi Hajiya Mansuran ta sannan ta matsa kusa da ita. Ta kamo kafaɗinta ta zaunar da ita a bakin gado. Kana ta duka a gabanta tana kallonta tun daga kanta har ƙafafunta. Sannan ta ce, Binti, ki kwantar da hankalinki. Ni ba cutar da ke zan yi ba. Na san Kandala ta riga ta miki duk wani bayani akan rashin bin umarnina. Kuma wallahi har cikin zuciyata idan har kika saba umarnina, zan kashe su, kuma dole ki yi abin da nake so. Don na san ke wace ce. Ke ba kuma bace face mara gata, wacce uwarta ta yi cikinta ta yasar da ita akan bola. Kin ga kenan batar da ke ba zai min wahala ba. Dan na buga da waɗanda ma suke da gata kuma ni na ci riba. Don haka kawai ki ba da kai ki ceci rayuwar masoyanki na asali idan har zaki musu halacci. Ta ƙarasa magana tana wani shi'umin murmushi. Cikin Binta har tsuma yake tsabar tsoratan da ta yi. Hawaye ya wanke mata idanu. Cikin kuka ta ce, don Allah ki faɗa min abin da kike so in miki. Don Allah kar ki cutar da Annata. Miƙewa Hajiya Mansuran ta yi, ta ƙarasa wajen ƙofa ta murza mukulli, sannan ta da inda Binta take zaune, ta cire hular da ke kanta, kasancewa doguwar riga ce mai hula a jikinta. Dogon gashin kanta ya zubo har bayanta. Ta kai hannu ta shafo wuyanta zuwa bakinta, kana ta mata kis a goshi. Mamaki ya kashe Binta da ke zaune, zuciyarta na ƙaryata mata abin da ƙwaƙwalwarta take hasaso mata. Doguwar riga a tamfar da ke jikinta ta zame, kasancewar ta zuge zub ɗin sai ta faɗo ƙasa. Sai ga ta haihuwar uwarta, don ko bureziya da pant babu. A gigice Binta ta miƙe tana rintsa idanuwanta, tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, Allahumma ajirni fi musibati. Jikinta ko sai rawa yake, tana mai dana sanin zuwanta. Hajiya Mansura ta fashe da dariya, Sannan ta kwanta akan gado ta yi filo da hannayenta tana kallon Binta da ke tsaye idanuwanta rufe kuma jikinta na wani irin rawa. Yarinya, kada ki wasa da wuta, za ta ƙona ki. Wannan shine abin da nake so mu riƙa yi ni da ke. Zan aure ki in kula da ke. Zan mai da ke sarauniya. Ki amince da wannan harka, za ki ƙaru, kuma za ki samu dukiya mai tarin yawa. Ba zan taɓa bari ko yatsa mace ko namiji su ɗaga miki ba. Kar ki damu, ko na aure ki zan bar ki ki auri namiji don gudun zargin mutane. Ni kaina abin da ya sa na yi auren kenan, ba wai don namiji na gabana ba. Don namiji ba abin da zai iya min. Amma yanzu ba zan takura ki ki aminta dole ba. Sai dai fa za a fara zaman makoki a gidan nan. Don tabbas sai na kashe su. Kuma Na'ima ce farkon target ɗina. Daga ita sai Fana, sai Fu'ad. Wani ma na nan shigowa wanda mutuwar ki shine tashi. Hajiya Mansura ta ƙarasa magana tana wani shi'uman dariya da ihu-ihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ki ji tsoron Allah. Wannan abin da kike so ma'aikata ba ƙaramin bala'i da masifa ba ne. Dan darajar Allah ki yi haƙuri ki janye wannan magana. Na miki alƙawarin rufa miki asiri, babu wanda zai ji har gaban abada. Kuma ke ma ki tuba dan kina cikin bala'i da tsinuwar Ubangiji. Kuma wallahi kika mutu a haka wuta zaki ba makawa. Binta ta faɗi har lokacin idanunta suna rufe dan ba ta ƙauna ta sake arba da tsiraicin wacce ta isa ta haifi irin ta guda biyar. Ke ba wa'azi na kira ki kimin ba, idan har wa'azi ne wajen kika zo, dan ni mahaifina ma malami ne, saboda haka wa'azinki ba zai yi tasiri a nan ba. Kuma dole ki yadda ki aure ni mu dinga biya wa juna buƙata. Hajiya Mansura ta faɗi a tsawace. Wallahi ba zan yi wannan masifa da bala'in ba, ba zan aikata wannan saɓon ba. Kuma wallahi babu abin da kika isa ki yi wa Anna, dan muna tare da Ubangiji, kuma zan kai ƙarar ki wajensa. Kuma na tabbata idan na amince da buƙatar ki dan tseratar da Anna daga abin da kika shirya musu, wallahi Anna ba za ta taɓa yafe min ba. Dan wannan ba tarbiyyar ta bace. No wanda ɗanki ya kasance kamar bunsuru, ashe a nono ya tsotsa. Insha Allahu ke da ɗanki ba za ku taɓa samun abin da kuke so a wajena ba. Binta ta faɗi tana nufar ƙofa. Yarinya kenan. Da ƙafafunki zaki zo kina roƙona lokacin da lokaci ya riga ya ƙure miki. Dan tabbas Anna sai ta baƙunci lahira. Da sauri Binta ta murɗa mukullin ta fice saboda lokacin da Hajiya Mansura ta kulle bata zare mukullin a jiki ba. Sai da ta goge hawayenta sosai kana ta fito daga ɓangaren. Amma duk da haka duk wanda ya ganta zai gane ta yi kuka, zai gane a cikin firgici take. Ta shawo kwana suka yake cibis da Jalabib, shi kuma zai wuce ɓangarensa don yin wanka, zai fita an kira shi. Ya kalle ta daga sama har ƙasa. Ita kuwa zuciyarta ce ta tsananta bugu, har wanda ke kusa da ita ma zai iya jiyowa. Ya damƙe hannunta yana nufar ɓangarensa da ita, ran shi a ɓace. Sai da ya buɗe ƙofar da ɗaya hannunsa, kana ya tura ta ciki, ya shigo ciki, ya mai da ƙofar ya rufe. Sannan ya ƙura mata idanu ko ƙyafta baya yi. Ita ko kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuya da kanta, saboda yadda zuciyarta ke bugawa, kuma ba za ta iya jurar kallon cikin idanuwansa ba. Binta, asara kike so ki min? Jalabib ya tambaye ta cikin murya mai sanyi, yana kuma kallonta. Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, tana mamakin asarar me kuma za ta yi masa. Daga ina kike? Ɗakin Suhail ko? Ya sake tambaya. Sai ta girgiza kai, da na har hawaye ya soma wanke mata idanuwa. Sannan ta ce, wallahi ya Abibu ban je ɗakin shi ba. Ni tun da suka dawo ma ban gan shi ba. Yaya me zai kai ni ɗakin shi kuma? Wallahi ba daga can nake ba. To daga ina kike? Kuma me yake damun ki? Dole akwai abin da ya ɓata miki rai. Dan na ga mood ɗinki alamu ya nuna kina cikin firgici. Kin san I study psychology. Zan iya karanta ki tsaf. Tsoro ya ƙara kama Binti. Ba ta tunanin za ta iya faɗa masa abin da ke faruwa. Ta kalle shi na 'yan sakanni kafin ta ce, ina jin babu daɗi ne rashin fara school ɗinmu. Bayan Fanan ta samu admission, amma ta ƙi ta fara makaranta saboda ni ban samu ba. Kuma ina ta fama da ita ta fara, in ya so ni next day sai na fara insha Allah, amma ta ƙi. Kuma gashi gaba ɗaya 'yan set ɗinmu duk suna school. Kallon ta yi har kusan na minti 2, sannan ya ƙara rage muryarsa ya ce, "Okay, to ki kwantar da hankalinki kin ji? Ban san kuna damuwa, ke san ni doctor ne, kuma damuwa na saka ciwon zuciya. Idan har na baki kina yawan tunani, Anna ba za ta ji daɗi ba. Za ta ce ni yayan banza ne. Kuma kin ga dole in tashi tsaye in kula da ku. Kada wani abu ya samu lafiyar ku. Ko ba haka ba?" Sosai mamaki ya kama Binti, dan bata taɓa tunanin yayi biyu ya iya rarrashi haka ba. Saboda ta san shi mutum mara son magana da hayaniya ga zuciya, kuma bai cika sake mata fuska ba. Ko ba haka ba?
Jalabib ya sake tambaya. Ta yi murmushi ko in ce yaƙe, sannan ta ce, "Haka ne yaya Bibi." "Good girl, yanzu ki je ɗaki kuma ki daina tunanin komai. Da kin ji tunanin zai zo miki, ki ɗauki Ƙur'ani ki karanta ko kuma ki yi alwala ki sallah, kin ji?" Binta ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Na gode yaya Bibi." Sannan ta fita daga ɗakin. Ya kai minti 5 yana kallon ƙofar ɗakin kamin ya saki ajiyar zuciya ya shige ɗakinsa.
To, sabon salo wai gemu a kafaɗa. Me nake shirin ji da gani? Barista Fuad, kana ina? Ta, ga dukkan alamu dai garin kallon ruwa kwaɗo zai maka ƙafa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.